الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر مجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟
Me suka ce?
كنا مستضعفين في الأرض.
Me Allah ya ce?
ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ أولئك مأويهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Allah ka gafarta mana.
صدق الله العظيم.
أعوذ العليم من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة رسول الله، والبدعة كل ومن اتبع هواه فقد أضله الله.
صلى الله عليه وسلم.
نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا، وأشهد أن محمدا عبد الله، أدى الأمانة وبلغ ونصح للأمة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين. وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، ‘yan uwana Izala da sauran ‘yan uwa musulmai da muka haɗu a wannan ka, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka. Muna fatan wannan haɗuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka.
Amin.
Taro ne kuma kowane musulmi ya kamata ya zamanto ɗan agaji. Wanda baya aikin agaji kamar Wata hanya nan fital wanda in mutum ya kama za ta kai shi zuwa gidan aljanna. In an ce yayi kuma sai ya ce bai yi. Kowane musulmi ya zamanto ɗan agaji. Babban commander general na 'yan agaji na duniya baki ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda Allah da kansa subhanahu wa ta'ala ya tabbata manzon Allah shine babban jin da ya agaza wa duniya, ya fidda ita daga duhun zuwa ga addinin Musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma al'ummarsa duk halin da za ta shiga na wahala, manzon Allah baya so. Laqad ja'akum rasulun.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص على المؤمنين رؤوف رحيم.
Sai Allah ya ce me?
فإن تولوا فقل الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم.
Har yanzu Allah ya ce wa manzon Allah rahmatin minallahi.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Don me? Mutawakkili. Har yanzu Allah ya ce Muhammadu Rasulullah
محمد رسول الله
sallam.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء
Yaya suke?
تراهم ركعا يبتغون فضلا من الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Ya misali?
ذلك مثلهم في التوراة.
Bible fa?
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه آزره فاستغلظ فاستوى على يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Wa'adallahu.
وعد الله آمنوا وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا
azima. Saboda haka manzon Allah tsira da tabbata gare shi shine farkon dan agaji. Ja'akum rasulun min anfusikum. Ya manzo ya zo muku daga cikin daga jinsin mutum ne dan uwanku, shine sallallahu alaihi wasallam. Azizun anittum, duk abin da zai sanya ku shiga cikin tashin hankali matsala ce ga annabi. Baya son abin da zai sanya al'ummarsa cikin wahala. Kullum abin da zai tara wa al'umma da hankali manzo so. Shi yasa wata rana manzo ta waɗansu ayoyi
Na'am.
inda sarki ke magana akan Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce rabbi innahunna adlalna.
رب إنه أضللن كثيرا من الناس من تبعني فإنه مني عصاني فإنك غفور
Annabi Ibrahim alaihi salam aya manzon Allah ya karanta ba karanta wata aya kuma har yanzu akan Annabi Isa alaihi salam, yake ce Annabi Isa in tu'azzibhum
إن تعذب فإنهم عبادك وإنهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Saboda haka wancan aya na farko annabi na nunawa wa'annan gumaka da suke bauta musu Innahunna adlalna kasira, sun ba da da yawa daga cikin mutane. Fa innahu minni. Ya Allah, wanda duk ya bi ni to, wanda ko duk bai bi ni ba, kai ka san yadda za. Annabi Isa ya yi magana mai kama da lokacin da Allah zai tsaye da shi gaban Allah ran ta, ya kai Isa, kai ka ce wa mutane su riƙe mahaifiyarka.
إذ قال الله يا عيسى ابن أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Qala subhanaka.
سبحانك ما يكون لي أن أقول ليس لي بحق. إن كنت فقد علمته. تعلم نفسي ولا أعلم ما نفسك.
Saboda haka
إنك أنت علام الغيوب.
Saboda haka Annabi Isa Allah zai tsaye ran tashin kiyama ce kai ka cewa mabi su riƙe ka da mahaifiyarka a bayan Allah. Sai ce tsarki ya tabbata Allah, ban gaya musu komai ba face umarce ni in gaya musu la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Na'am.
Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan Annabi Isa manzon Allah ne, Ubangiji na kuma Ubangiji. Don haka ya inda na je na gaya musu kenan, amma a baya na bautan wani abu daban, wasu sun bauta mini, waɗansu sun bauta wa ba mu muka ce su yi haka ba. Allah, yau dai a wannan rana in ka bayinka ne, in ko ka gafarta mu, kai mabuwayi ne kuma gwani. Saboda haka sai kenan kaga Annabi Isa na nuna al'ummarsa in an gafarta musu shikenan, azaba Allah mai gafara ne kuma mabuwayi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ya karanta wayannan, sai ga manzon Allah ya faɗi yana kuka, zub da hawaye.
Allah.
Ga Annabi Ibrahim ya ce wa'annan mutane faman tabi'ani fa innahu, Annabi Isa ya ce in tu'azzibhum fa innahum. Sai manzon Allah ya faɗi yana kuka yana zub da, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibril, je ka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ce mishi me ya sanya ka kuka. Ka zo aka samu manzon Allah, mala'ika Jibril kuka, sai ce ummati ummati ummana al'ummana ya Allah. Saboda me agaza wa al'ummarsa ba su shiga wani halaka ba, kada Allah ya musu azaba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Mala'ika Jibril ga yawo manzon Allah, amince maka dangane da ainihin wato al'umma, za mu munana maka ba, al'ummarka su ne daga cikin al'ummomi da za su je gidan aljanna.
Allah.
Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kon ɗan agaji
Na'am.
ya aga masa duk abin da zai tada hankali manzon da zai tada hankalin al'ummarsa baya so. Wata rana an yi ma'ana kisfewa na rana ko na
Na'am.
baka ga yadda hankalin manzon Allah ya tashi. Sai da manzon Allah ya tashi ya kama yana roƙon Allah, yana dogon kira, dogon ruku'i, dogon sujjada. Manzon Allah ya tsawaita kafin ya idar da sallan Allah ya masifan da ya sako wa al'ummarsa. Ce ya Allah kar ka sako masifa, ya Allah kar ka halaka wannan al'umma. Wannan don Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Baya da zai tayar wa al'ummarsa da hankali, yana ƙoƙari ya ga cewa ya tsamar da ita daga ainihin wato fitina. Manzon zamantowa mai sassauci. So da yawa annabi zai sallah da nufin ya tsawaita, amma in manzon Allah ya ga alaman ya da iyaye mata, sai manzon Allah ya takaita kar ya tsawaita ga iyaye mata a sallah ko saboda yara. Manzon Allah wata rana an ga yana sallah, Cikin sujada Annabi bai ɗago ba har hankalin suka ce ko wani abu ya faru da manzon Allah. Sai daga ƙarshe suka ce, ya Rasulallah, mun ga ka tsawai, ya faru? Sai manzon Allah ya ce, jikana ne, ɗana Hassan ko Husaini, ɗayansu ya hau wuyan manzon da manzon Allah ke sujada. Saboda tausayawa bai ɗago ba don kada yaron ya faɗi, ya haƙura sai da a bayan manzon Allah sannan ya sauko kana kwako. Saboda haka manzon Allah ya kasance mai tausayawa ne ga al'ummarsa, ya mai agazawa ne. Don haka ya ku ‘yan kun kama hanya irin na manzon Allah, tsira su tabbata gare shi. Wannan aiki aiki ne mai albarka, da duk rayuwarsa ta ƙare a irin wannan hanya ya yi nasara kuma ya samu ainihin wato alkhairi. Nan muke ta'aziyya ɗaya daga cikin 'yan agajinmu ga jihar Nasarawa wanda ke taho taro na 'yan agaji, amma suka yi hatsari, Allah ya mishi rasuwa. Fata mishi, Allah ya sa ya shahada. Haka nan kuma a yau akwai cikin alarammominmu, Alaramma Isa Jalingo, mahaifinsa shi ma ya taso daga jihar Taraba kan hanyar zuwa wurin wannan wa'azi, Allah sun yi hatsari. Shi ma muna ta'aziyya ga sabon shugaban malamai na ƙasa, a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, na wannan rasuwa na rashi mahaifin Alaramma Mustapha Jalingo. Shi ma alaramman yana nan wannan wuri, muna mishi ta'aziyya a madadin ƙungiya baki ɗaya. Allah ya gafarta shi. ‘Yan uwa musulmai, agaji aiki ne mai albarka. Idan kana neman ɗan izala da kuke ji nake ce ‘yan uwana ‘yan izala, na farko wanda za ka fara gani a ko'ina ne shine ɗan agaji mai uniform.
Gaskiya ne.
Sifa ne ta zo, Allah ya sauƙi, ana neman ‘yan izala a tare a tare, wa za a fara tarewa? Ɗan agaji. Ya miƙa wuya saboda Allah, ya fito sa komai ta fanjama, shi ya yadda. Saboda mutumin da yake ya tsare wannan aiki don Allah, wani hadisi na manzon Allah, Allah su tabbata gare shi, yana nunawa ya fi azu da tsayuwan dare na shekara guda. In agaji kawai na dare ɗaya ka tsare wani kafa don toshewa al'umma musulmi. Saboda agaji aiki ne mai albarka, ku ci gaba da yi. Kowa ma ɗan agaji ne. Ku zamanto mutanen kirki waɗanda aka ganku an ga symbol, alama wannan ƙungiya. To kar ku yadda ku zubarwa wannan mutunci. Ku masu wa'azi ne, wa'azi da halayenku, za ku yi wa'azi da ɗabi'o'i, za ku yi wa'azi da irin abin da ya kamata ƙungiyar nan take isarwa. Don haka ku zamanto mutanen kirki da uniform, ku tabbatar da cewa kun je wuraren ta a ce kun je na aikata aikin alkhairi. Duk inda za ku je zai zubar wa wannan da darajarta, kada ku yadda, domin kun samu kyakkyawan shaida. Kuma aikin agaji, hatta wanda ba musulmi ba, in an gaina cikin wani hali za a tallafa mishi. Da hadisin manzon Allah ya nuna mana karu daga cikin karuwan Bani Isra'ila ta ga kare, kare wannan yana jin kishin ruwa, ta ɗebo ruwa ta bashi, sai Allah ta saboda ta shayar da kare.
Allahu akbar.
Karen ta ajiye shi a gida don sha'awa kawai, sai an rage da mai yawa. Amma in ka ajiye shi a gida tsaro babu laifi. Sannan yanzu wata daga cikin al'ummar musulmai ta ajiye kule, ta hana shi ruwa, Ta hana shi abinci har kullun nan ya mutu. Manzon Allah ya ce Allah zai mata azaba saboda wannan. Don haka ya nuna 'yan agajinmu su zama tausayawa, su zamanto mutanen kirki, kuma a karantar da mutane da hikima. Wata rana wani ya zo fada manzon Allah saurayi, sai ce, ya Rasulallah, ina sha'awa. Sai sahabbai suka ta, kai ka san zina? Kowa na ƙoƙarin ya. Sai annabi ya ce, ku ƙyale shi, ku kusanta ni. Manzon Allah ya ce, ka san menene kwantawa da matar da ba taka ba? Kana so ka ga ana haka da uwarka, mahaifiyarka? Wallahi ya Rasulullahi, bana so. To ka ana zina da yarka? Yace, la wallahi ya Rasulullahi, bana so. Kanwar kafa, matar kafa, kafa, duk baya so.
Subhanallah.
To sai manzo Allah ya ce, in kana so ka yi zina, da aka ƙirga ɗin nan da kake zina da ita, waɗanda aka ƙirga ne, ko dai ‘yar wani ne, kan uwar wani ne, ba wanda yake so a yi zina. Kafin ya tashi daga Allah sallallahu sallama ya samu wa'azi kuma an mishi agaji. Sarkin sarki manzon Allah ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka gafarta mishi, sannan kuma ya Allah ka tsare kuma ka kare shi ga barin wannan. Tun daga bai sake sha'awan yin zina ba. Ya samu agaji ko bai samu ba? Ta hanyar karantarwa mai sauƙi. Haka ya kamata kai ma ka karantar da al'umma cikin sauƙi. Har yanzu ai wata rana manzon Allah na masallaci rabin ƙauye, mun sha karantawa, an sha koya mana. Shigo masallaci sai ya yi fitsari a cikin masallacin Annabi. Sahabbai suka taso za su buge shi. Annabi, ku ɗauki ruwa ku zuba wa bawalin da ya yi, saboda a karantar da shi kyawawan ɗabi'a na manzo. Daga nan annabi ya ce, to zo, wannan masallaci ne wurin da ake ibada, na yin fitsari a wannan wuri zai zaunu? Rasulullahi, ai ban sani ba ne. To da ya mai kyau da kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a, ya ga kuma sahabbai za su dake shi, amma da ya tashi tafiya ya yi wata addu'a, ce, ya Allah, Allahumma arhamni wa Muhammad, ya Allah ka ji ƙana ni kaɗai Muhammadu, mu biyu kawai zaka sa aljanna, sauran sai da zaka yi da su.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda ya ga kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan hali, kyakkyawan taimako daga wurin manzon Allah. A sai kenan in zaka ka karantar da su da hikima, ka zaman kirki, ka zamanto mai wa'azi da manzon Allah yakan so a sassauta shi da ya tura masu wa'azi zuwa wa'azi, duk za su tafi karantarwa ko jan hankali ne, manzon Allah na nuna musu sassauta su zamantawa. A sai kenan wa'azi, duk ɗan agaji mai wa'azi ne, karantarwa ne, ya kamata ya zamanto mutumin kirki. Wajibi ne mu zamanto mun yi ta ayyuka, ayyuka na kirki, aikin shiga ko'ina. In ka ga ana barna ka hana, in ka ga ana aiki mai kyau ka don a yi, domin Allah Maɗaukaki shi ne mai rahama, shi kai kuma Allah ma na tausaya wa al'umma. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah ya saukar ma'ana kashi 90 cikin rahamar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, kashi 100 bai wuce kashi 1 ba ne Allah Maɗaukakin sarki da shi bayan ƙasa. Ya riƙe 99, sai a yinin kiyama zai yi rahama ga mu'min imani. A nan duniya rahama ta rigayi sabo, ma'ana shi yasa kullum Allah na cewa wasi'at kulla shay'in.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Rahamar Allah ya yalwaci komai da komai, kowa da kowa. Shi ga wannan saba wa Allah, wannan na zina, wannan na shan giya, wannan na yin Wani ma luwaɗi yake yi, wani kuma yana nan yana ainihin bai da aiki ta mutane sai cin mutunci. Duk abin da Allah yana nan yana yi, shan ƙwaya, caca, wane ne, duk yana, amma Allah na saurara mishi. Bayan nan ma har yanzu Allah bai bar shi haka ba, cewa manzon Allah, qul ya ibadiyal ladhina asrafu.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Me zai?
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Don me?
إنه هو الغفور الرحيم.
Kafa Allah madaukakin sarki ya san abin da yake aikatawa na wa'annan zaluncin, na sabawa Allah. Don tahsabanna Allah ghafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Me Allah yake musu?
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ya san duk abin da ake aikatawa na barna, saurarawa. Don me? Don yana neman ka tuba. Qul ya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmat inna Allaha yaghfiru dhunuba. Kar ku ɗebe tsammani gaban rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Don haka tuba zuwa ga Allah. In kun ga ana barna, ku bai kamata a yi wannan barnan ba. Ana abu mai kyau, ku ƙarfafa a yi abin da ya. Don haka ‘yan uwa ‘yan agaji,
Na'am.
‘yan uwa ‘yan agaji,
Na'am.
‘yan uwa ‘yan agaji, ‘yan uwa ‘yan agaji,
Na'am.
‘yan agajin Ahlus Sunna ba a da saɓa wa Allah ba.
Allahu akbar.
Abin da suke iya yi gwargwadon hali, amma kowa na da irin laifinsa, Allah kaɗai ya sani. A fili dai kan ‘yan agajinmu, ɗazu an gaya min magana da ya faranta min rai, cewa cikin ‘yan ƙungiyar Izala gaba ɗaya na Najeriya ba mai ba sigari.
Na'am. Allahu akbar.
An tara 'yan agaji a nan jihar Jigawa sama da kusan 10.
Allahu akbar.
Sun zo ga sunan, an kira da horo na NDLEA su zo su yi lecture akan abin da ya shafi miyagun ƙwayoyi, saboda babu abin da ake ƙoƙari a dankwafe wato musulmi a yau kamar ta hanyar turo da miyagun ƙwayoyi. Ana so ƙwaƙwalen ya matasa ya zamanto ya dankwafe ƙwayoyi. Allah ya taimake mu, 'yan agajinmu ƙwaya.
Allahu akbar.
'Yan agajinmu ba sa shan wiwi.
Gaskiya ne.
'Yan agajinmu ba sa
Insha Allah.
Kawai abin da suke yi su ne kawai ke cin goro. Goro kawai ke ci. Goro in an kama hanya yana ga zai daina cin goro in dai akwai, don ya gaya wa jami'an NDLEA ya ce in akwai matsala a goro ya daina.
Allahu akbar.
Sai kenan kun ga in akwai abin da mata hukuma ta yi don a yaƙi masu shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta hanyar wa'azi, ta hanyar faɗakarwa, a yi amfani da jami'anmu na wannan ƙungiya na 'yan agaji. Za su shiga ko'ina, cikinsu ba abin da ba. Akwai sojoji, akwai wanda ya kusa kaiwa matsayin general soja, yanzu haka yana nan da cikin da uniform.
Allahu akbar.
Yana so ya yi aiki.
Na'am.
Ya kamata gwamnati ta sani ba mu da ainihin wato wani abu ɓoyayye a cikinmu. Ya kamata gwamnati wata rana a gan shi ya sa uniform 'yan agaji.
Allahu akbar.
Ya sa uniform shi ma ya fito agaji, kamar yadda daga wata rana gwamnan jihar Jigawa ya sa kayan Road safety.
Na'am.
Yana tare kar a yi overloading. Ya mai girma, wata ran kuma mu ganka da kayan agaji ka fito ka agaji.
Allahu akbar.
Ya kamata ran jama'a haka don mu ƙarfafa 'yan agajinmu, kuma ya kamata a ƙarfafa su. Kuma muna godiya ga gwamnatin Gawa kamar yadda Sheikh Yakubu Musa Hassan ya faɗi, sun yi abin da ya kamata su yi.
Allahu akbar.
Sun taimaka wurin ɗaukar ya mai girma gwamna, mun gode, da sauran mukarraban abin da aka yi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Baya ƙasa lafiya, muna fatan Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Amma har yanzu 'yan agajinmu suna da ƙoƙon bara a madadinmu, madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Bidiya wa Iqamatus Sunna. Ga ƙoƙon baran ƙungiyar agaji zuwa ga mai girma gwamna da sauran gwamnoninmu na arewa da sauran manyan attajiranmu masu hannu da shuni, 'yan kasuwanmu, muna da ma wanda ya kowa tara naira a duniyan Afirka, shi ma musulmi ne ɗan arewa. Wannan kam da muka je kamfin 'yan agaji NYSC, muna da 'yan agaji sama da miliyon 1 a Najeriya. A wannan ƙungiya ta, yaya za a yi mu samu kam na agaji namu mallakan mu ginanne kamar wannan?
Allahu
Tambaya nake, kuma ina roƙon gwamnoninmu da sauran 'yan kasuwa, za mu iya samu ko ba za mu iya ba?
Iya.
Za mu iya ko ba za mu iya?
Za mu iya.
Za su iya taimaka mana. In su iya yi, na san da ni da ku za mu yi, sai mun ba nan gaba kaɗan 'yan agaji sun samu wannan kam, Allah ya yarda.
Allahu akbar.
Wanda alkawari zai taimaka mu buɗe mu samu kam ɗin agaji ya ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
Bi aziz.
Mu in Allah ya yarda. Ya kamata a ce yanzu da ambulance da suke ke wannan wuri idan wani ya samu matsala, domin cikin 'yan agajin akwai doktoci, akwai dokto da inda ya fi ƙwarewa daga wuya sama ɗan agaji ne.
Gaskiya. Ƙwarai.
Kuma sakataren agaji, in haƙorinka haurinka ya samu matsala, yanzu yanzu nan zai cire, ko bai ma allura ba zai iya cirewa baka ji zafi ba kuma.
Allah.
In wani ƙashin kifi ya makale makogoro, yanzu nan zai fi da shi. In ma ya kasa, muna da irin mutanen su Malam Giro, mutanen Argungu, akwai wani addu'a na musamman da ana yi kawai sai kaga ƙayan ya wuce.
Allahu akbar.
Duk muna da su, amma babu wani a ciki. Muna da injiniyoyi, muna da accountant, ba abin da ba mu da shi. Wallahi ƙungiyar agaji al'umma ce mai zaman kanta. Saboda haka muna a taimakawa wannan ƙungiya na agaji. Kun sani bara a aikin haji sai da aka a sansanin alhazai na Kaduna da sansanin alhazai na Abuja, 'yan agajin da suka tsinci estacode, kuɗi mai yawa na ɗaya daga cikin jami'an alhazai wanda zai aikin haji, ya je bayan gida ya zub da kuɗin gaba ɗaya masu yawa. Ɗan agajin mu kuma ya dawo da shi, kuma aka mayar. Kuma ikon Allah, labarin da ya zo mana, shi wannan jami'in na ɗaya daga cikin wanda ya ce ba za a bar 'yan agajin Izala zo ko a kai su aikin haji ko su zo sanin alhazai don aikin ba. Gashi kuɗinsa ya ɓata, kuma sai gashi 'yan izalan sun tsinta sun dawo mishi da shi.
Allahu akbar.
Kai, wannan ƙungiya, wannan kuma mun gane saboda Allah ake. Duk duniya ba wanda ya kai agajin Izala kyautatawa, in ji shi. Saboda me? Saboda kaga wannan yayi kama da kafirin nan da ya zo ya samu manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya rataye sa, ya ɗauki takobin manzon Allah ya tashi manzon Allah ya ce, yau Muhammadu, wa zai hana ni in kashe ka? Ya ce Allah. Yana sai takobin ya faɗi, sai manzon Allah kuma ya ɗauka ya ce, to ni ko wa zai hana ni in rama in kashe ka? Ce Muhammadu, kai mutumin kirki ne. Sai manzon ya ce, to ka musulunta. Ya ce a ba zan musulunta ba, saboda ba tilastawa musulunci. Annabi ya ce to je kana yafe ka. In ya tafi sai ya juya ya ga yafe na gaskiya ne. Dan sanda ko soja sun kama wanda suka kama, an ce je ka an yafe ka, zai yadda da wannan yafiya?
Na.
Jira me zai biyo baya. To manzon Allah in ya yafe da gaskiya yafewa.
Gaskiya ne.
Shi yasa mutumin da ya koma garin ce, na fito daga wurin mutumin da ya fi kowa kirki a duniya. Ya ga kyakkyawan hali, ya ga yafiya, ya ga ɗabi'a manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Don haka 'yan agajinmu, kun samu shaida mai kyau. Duk in kuka ga dukiya ko na wane ne, ku ɗauko ku kawo zuwa ga mai shi, sai ku samu lada a wurin Allah subhanahu wataala. Wannan aiki da kuke, muna roƙon Allah, Allah ya sanya a cikin mizanin ku kyawawa. Kuma mu ƙofa na buɗe kamar yadda Shehu Musa ya roƙa ga daraktan agaji. Muna roƙo darakta a buɗe ƙofan ɗaukan 'yan agaji. Kuma duk waɗanda suke zaune a garuruwa, su tabbatar da cewa an samu hanyar da za su sadu da shugabanni na jihohi na agaji, ta yaya za su shiga agaji. Ta wannan hanya za a rage miyagun mutane a domin 'yan agajinmu za su karantar kuma wa'azi da kyawawan halinsu. Duk inda ake abin da ba za su sanar don a ɗauki mataki. Kuma har yanzu ayyuka alheri yana da yawa, ayyukan alheri yana da yawa.
Na'am.
Hadisai na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata da shi sun nuna falala na kiran sallah. Shi ma aiki ne na agaji, shi ma aiki ne na agaji. Saboda haka 'yan agaji su ne mafi yawan ladanai masu kiran sallah, akwai ladanai yawa. To su ma su tsaya su ci gaba da irin wannan aiki a masallatai, akwai lada daga harshen manzon Allah tsira amincin Allah su tabbata gare shi. Duk ya zamanto irin wannan shine sana'arsa, ya kira mutane a yi sallah, sannan kuma a masallacin ya jera mutane, ya tabbatar da cewa an yi sahu kamar yadda annabi ya umarni, sannan kuma ya tabbatar da cewa ba a yi wani barna a cikin masallaci ba. Wannan aiki ne mai kyau. Mutumin da ya samu rayuwarsa kan wannan sai ya gode wa Allah. ‘Yan agajinmu, hadisi manzon Allah ya tabbata, duk mutumin da ya kira mutane aka yi sallah masallaci, duk wanda ya ji sautinsa, mutum ne ko aljani ko dutse ko ɗanye ko busasshe na itace ya ji, sai ya ba da shaida gaban Allah ran tashin kiyama, wane ya yi kiran sallah kuma mun ansa, mun zo an yi sallan tare da mu. Wani hadisi ma yana nunawa mutumin da ya shekara 12 yana kiran sallah bai da makoma sai gidan aljanna.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Saboda haka 'yan agaji, irin wannan aiki da kuke a masallatai aiki ne na lada, aiki ne mai albarka. Ina miƙa godiya a madadin wannan ƙungiya mai albarka ga hukumar Primary Health Care. Primary Health Care masu taimakon ainihin wato me ake kiransu, asibiti na farko ko me ake kira? Saboda haka wannan sun zo sun ba wa yaranmu na agaji training. An zo an yi kwana 3 ko 4 da su, an samu horo da ya kamata. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna godiya ga mutanen Road Safety, su ma sun zo.
Na'am.
Muna godiya ga Inspector General of Police, shi ma ya turo don a zo a mana bayani akan harkar tsaro. Da ƙarshe muna ƙara yabawa ga ainihin wato majalisa na dattabai da kuma na wakilai na tarayyar Najeriya wurin tabbatar da cewa haramun ne a Najeriya, ba a yadda ba a ci gaba da auren jinsi, same sex. Wannan magana 'yan majalisar wakilai, Right Honorable Aminu Tambuwal ko?
Na'am.
Aminu Waziri Tambuwal, Speaker, da sauran 'yan majalisanka, muna ce Allah ya muku albarka.
Amin.
Domin kun yi abin da ya kamata a ce kun yi a matsayinku na musulmai, har ma da waɗanda ba musulmi ba a cikin majalisan sun san cewa wannan ba zai haifar wa Najeriya da zaman lafiya ba. Senate President Mr. David Mark shi ma kwanan nan ya yi tafiya ƙasan waje, aka sake tare shi a nan ƙasan waje, aka sake ɗago mishi magana cewa majalisan dattabai ya kamata su kawo su gyara wannan doka Na auren jinsi, a koma namiji ya auri namiji, yana luwaɗi, homosexuality, ko mace ta kwanta da mace ta aure ta, lesbianism. Suna roƙo Senate President Mr. David Mark ya dawo ya sake ɗauko maganan a majalisa. Mr. David Mark ya ce haihata haihata, har abada ba za su yadda da wannan doka a Najeriya ba, domin su masu addini ne. Saboda haka mu wannan ƙungiya muna da adalci a matsayin shi na wanda ba musulmi ba, ya yi abin kirki, mun yaba mishi, kuma muna fatan da shi da sauran 'yan majalisa za su ci gaba da yin wannan, su kula da abin da yake ya shafi harkan addini a wannan ƙasa. Sai dai muna kira gare su, har yanzu ana nan ana zubar da jinin musulmi, ana kashe al'ummarmu ta ko'ina. Allah kaɗai ya san abin da ke faruwa a jihar Borno da jihar Yobe da kuma jihar Adamawa.
All across ocean and land.